Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su fara bata addini. Ga sunan wa ma aktharahum. Kullum zaka ga suna buɗe bakin su mai wari, su ɗauki mummunar alƙalamin su suna rubuce-rubuce akan malamai. Kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyonsa, ga furfura a gemunsa, ga sunnar manzan Allah sallallahu kana gani a haɓarsa, yana motsi yana magana a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna zaginsa, suna ce wannan ɓatacce ne mai ɓatarwa, kuma malamin sunna ne.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukaki da ya nuna mana yau, wato safiya ta Juma'a kenan, 5 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da ainihin 2 ga watan 9, wato Septemba kenan, shekara ta 2022 miladiyya. Wannan ita ce gaba ta uku. Kamar yadda ‘yan uwa suka saurara maganar Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah Maɗaukaki ya datar da shi, ya shiryatar da mu gabaki ɗaya zuwa ga hanyar da yake so kuma ya yarda da ita. Dakta ya ci gaba da cewa shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su za su fara ɓata addini. Ga su nan, wa ma aktharahum, kullum za ka ga suna buɗe bakinsu mai wari, su ɗauki mummunan alƙalaminsu suna rubuce-rubuce a kan malamai. Kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyonsa, ga furfura a gemunsa, ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana gani. Haba Mansur Isa Yalwa, haba Dakta, kai fa Dakta ne, kai fa Dakta ne, ya aka yi haka? Mun gaya ma jiya cewa wannan magana da kai kayi ƙarya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da a ce mu ne kai wa ƙarya, za mu iya neman wata kalma wata mai ɗan sauƙi-sauƙi mu ce kayi kuskure. To amma saboda maganar wanda kai wa ƙaryar ya fi kowa, to shi yasa muka ga cewa lallai haƙiƙa mutuncin nan naka dole fa sai ya ɗan je ƙasa. Eh, mutuncin nan naka ma baka da shi in dai za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. To shi yasa muka zaɓi cewa kawai mu ce ka yi ƙarya ɗin, duk da cewa kai ma ɗan uwanmu ne matashi, gashi nan dai gemun ka dai har yanzu dai baƙi ne. To kake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ice da wa'annan masu rubuce-rubucen, masu cewa wani ɗan bid'a ne, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ice wai su ne za su fara ɓata addini. Wai suna rubuce-rubuce akan malamai, kaga sun sa hoton wani malami ko bidiyonsa, ga furfura a gemunsa, ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana gani a haɓarsa, yana motsi yana magana a madadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su kuma suna zaginsa, suna cewa wannan batacce ne mai batarwa kuma malamin sunna ne. To lallai haƙiƙa a cikin wannan zama za mu yi bayani ne akan wasu gaɓoɓi wa'inda ba za su wuce guda uku ba insha Allahu ta'ala. Gaɓa ta ɗaya dai, kai da kanka insha Allahu ta'ala idan muka ci gaba da binka a gaɓa bayan gaɓa, za ka zo ka tabbatar mana da cewa wannan hadisin yana magana ne akan khawarij. Wannan hadisin yana mana magana ne akan khawarij, kuma insha Allahu ta'ala za mu karanta wannan hadisin, sannan kuma mu gaya maka abin da malamai suke cewa. Sannan abu na gaba, za mu gaya wa al'umma cewa lallai haƙiƙa ka yi ha'inci, ka yi ha'inci, ka yi ha'inci da ka karkatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga masu tsoratarwa daga 'yan bid'a. Ka yi ha'inci, ka yi ha'inci, ka karkatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga wasu mutane wanda ba su yi faɗa ba. Sa'annan gaba ta gaba, za mu yi magana akan cewa shin wai dama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta taƙaita ne akan gemu? Ta taƙaita ne akan furfura ko gemu? Yawwa, Ta taƙaita ne akan furfura? Saboda mu dai mun ga rubuce-rubuce na malamai na sunna tun daga magabata na ƙwarai, idan suna lissafo mana asillai na sunna, asillai wanda idan mutum ya bar ɗaya daga ciki ba a ƙirga shi daga Ahlus sunna, to wannan mutumin ya zama ɗan bid'a. To lallai haƙiƙa babu maganar gemu a ciki, babu maganar gemu a ciki. Lallai gemu sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda i yanke gemunsa ya saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya aikata haram, ya aikata haram. Kenan za a iya samun Ahlus sunna wanda yake yana yanke gemunsa, kamar yadda za a iya samun Ahlus sunna ne kuma amma yana shan taba ko yana shan giya misali. Eh, Ahlus sunna ba a ce maka wai ma'asumai ba ne, ba za su iya yin wani laifi ba. Eh, bid'a ce idan mutum yayi ake cewa ya fita daga Ahlus sunna, shine ake magana dan uwa. Idan mutum yayi bid'a, ya zo da bid'a, ya cancanci a bid'antar da shi, shine ake bid'antar da shi. Amma da mutum zai zo da laifi, ya zo da ya sha giya ko ya sha taba ko ya aske gemu, baka taɓa ganin wani daga cikin waɗanda kuke cewa matasa cewa ya fito ya ce wane ya bar sunna saboda ya aske gemun shi ba, ko kuma wane ya bar sunna saboda da farfararsa ta fito ya mai da ita baƙa. Eh, kawai sai dai za a iya cewa wannan mutumin ya aikata abin da yake haramun, ya saɓa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sa'an nan Dr. Mansur Isa Yalwa, kawai saboda mutum yana da furfura shi kenan ya zama kamar sahabin da ya halarci yaƙin Badar, duk abin da iso yi a cikin addini, duk abin da ya ga dama ya je ya yi an yafe mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya lamunce wa masu farfara ne su je su yi abin da suka so. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya lamunce wa masu farfara su saba wa sunna. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalar furfura ne, amma bai ce maka wai wanda i bar furfura ya har ya girma ya kai ya yi furfura shikenan kuma duk abin da iso yi a cikin addini shikenan an buɗe masa ƙofa ba. Ina fatan ka fahimta a Dr. Mansur. Saboda haka wannan magana ce ta ilimi fa, ba wai magana ba ce ta hamasa da zaka fito kana wani motsa hamasa, kai ma kana wani taɓa gemunka kana cewa wai gemunsa da farfara, to sai kai kuma muka ga ko ƙwaya ɗaya babu a cikin gemunka. Saboda haka wannan abu gaskiya kai karan kanka tsakaninka da Allah ka san wannan magana ce ba ta ilimi ba, kawai dai kun rasa yadda za ku yi ne sai kun zo kun furta irin waɗannan kalamai waɗanda suke marasa albarka. Nas'alullah al'afiya wassalama. A ƴan uwa musulmi, hadisin da Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah Maɗaukaki ya datar da shi, ya kawo hadisi ne wanda Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya rawaito, wanda al-Imamu Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa da lamba ta 4767, wanda shi kuma al-Imam al-Albani alaihi rahmatullah ya inganta wannan hadisi a cikin Zilalul Janna da lamba ta 914. To wannan hadisi al-Imam Ibn Abi Dawud, al-Imam Abu Dawud, wannan hadisi al-Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala ya kawo shi ne a cikin babun fi qitalil khawarij, babun da yake bayani akan sunnancin yaƙar khawarijawa. To wannan shine, kaga ba cewa yi fi qitali wanda suke rubuce-rubuce a Facebook ba. Hadisin shine Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad ibn Kathir qal haddathana Sufyan qal haddathana al-A'mash an Khaythamah an Suwaid ibn Ghaflah qal qala Ali idha haddathtukum an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadithan fala an akhirra min as-sama' ahabbu ilayya min an akdhiba alayhi, wa idha haddathtukum fima bayni wa bainakum fa innama al-harbu khada'ah, ko kuma fa innama al-harbu khida'ah. A Sheikh Ahmad An-Najmi Allah maɗaukaki ya ji kansa ya ce za a iya faɗan khada'a kuma za a iya faɗan khida'a. A kafin Ali bin Abi Talib Allah maɗaukaki ya ƙara yadda gare shi ya rawaito wannan hadisi. A kafin Ali bin Abi Talib Allah ya ƙara yadda gare shi, Allah ya ƙara masa daraja da sauran sahabbai, ya faɗi wannan hadisi sai da yayi wata shimfiɗa zinariya.
Ba kamar irin wacce Dr. Mansur ya yi ba shi tashi. Shi shimfiɗar tasa gara kashin raƙumi ko kashin shanu a kansa, saboda kashin raƙumi ko kashin shanu ana iya magani da shi kuma ana iya hura wuta da shi. To wannan magana tasa shi ba ta da wani albarka, ba ta da wani kima. To Ali bin Abi, saboda akwai ƙarya a cikinta. Ali bin Abi Talib kafin ya ambaci wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce idan na ba ku labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan na tashi ba ku labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya fi gare ni da in faɗo daga sama in rugurguje in tawarwatse, ya fi min alkhairi da in yi ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma amma idan kuma na ba ku labari tsakanina da ku, to dama ai shi yaƙi ɗan dabara ne, kana iya yaudarar wani a cikin yaƙi. Misali a tambaye ka adadin ku nawa, ka ce mun kai miliyan 1, alhalin ba ku wuce 500,000 ba, saboda ka firgita abokan adawa. To wannan kenan, shi a wannan shari'a ta halasta maka kai irin wannan. Yawwa. To kaga amma ya ce in dai zan ba ku labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kowane hali, a cikin yaƙi ne ko a cikin gida ne muna zaman lafiya, to ba zan da in faɗi wata magana wacce ba daidai ba, wacce take ba gaskiya ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ali bin Abi Talib ya ce ya fi soyuwa a gare shi a ce ya faɗo daga sama ya dagwargwaje ya tawarwatse. Yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ina cewa ya'ti fi akhiri zamani qaumun hudatha'ul asnan, a ƙarshen zamani wasu mutane za su zo masu ƙananan shekara, sufaha'ul ahlam, waɗanda suke da wawan tunani, ba su da tunani mai kyau. To yanzu dan Allah tsakaninka da Allah, waɗanda suke riƙe da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama suna bayanin aƙida ta magabata na ƙwarai, suna bayanin ginshiƙan addini, suna tsoratarwa daga waɗanda suke rusau ga addini, su ne zaka kwatanta da wannan hadisi? Shi yasa muka ce kayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, kuma kayi ha'inci, ka ha'inci musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yaquluna min qawli khairil bariyya, suna faɗe daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa qala rasulullah, qala rasulullah, amma ya ce yamruquna min al-islam, suna ficewa daga musulunci kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda ainihin kibiya ke fita daga baka, ko kuma daga take fita daga kwari da bakanta. Yake cewa la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu baya wucewa maƙogaransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, a duk inda kuka ga irin waɗannan mutanen to ku yaƙe su, fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawmal qiyama, domin lalle haƙiƙa kashe irin waɗannan to ai lalle wannan lada ne, lada ne gwaggwaɓa ga wanda ya kashe su a rana ta tashin alkiyama. To kaga Dr. Mansur, ‘Yan uwa musulmi, kun ji irin wannan ha'inci na Dr. Mansur Isa Yalwa. Bal hadisin da al-Imam Abu Dawud alaihi rahmatullah ya buɗe babin da shi, hadisi ne dama ake ta kawowa dai na Zulkhuwaisira, hadisi ne na Zulkhuwaisira wanda yayi tsagiranci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ishe da Annabi sallallahu alaihi wasallama kai adalci. Wannan shine Imamul Khawarij kamar yadda malaman sunna suke faɗi. To wannan shine hadisin, wannan shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna min dhi'i hadha, yana daga cikin tsatsan wannan manufa, daga cikin waɗanda za su taso akan aƙidarsa. Qauman yaqra'una alquran la yujawizu hanajirahum, mutane ne wanda suke karanta alqur'ani baya wuce maƙogaransu. A ƙarshen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqtuluna ahlal islam, yawa ashahid kenan, suna yaƙar ko kuma suna kashe musulmai, wa yad'una ahlal awthan, kuma suna barin masu bautar gumaka, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la in ana wallahi adraktuhum la aqtulannahum qatl adin. Annabi sallallahu alaihi wasallama i rantsuwa da Allah ya ce idan na riski wa'annan mutanen to wallahi zan yaƙe su irin yaƙi, irin kisa na adawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kenan kaga ba Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa i wai suna rubuce-rubuce ba, wannan kawai shirme ne na Dr. Mansur Isa Yalwa, kawai majina ce ta saka mai kwakwalwarsa, ya zo yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Nas'alullahi al'afiya wassalama. Wannan magana tashi ba ta da alaƙa da ilimi, ba ta da alaƙa da basira, ba ta da alaƙa da insafi, ba ta da alaƙa da adalci, ba ta da alaƙa da girmama Allah da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nasiha ga musulmai ko ta kusa ko ta nesa. Wannan ƙarya da Mansur Isa Yalwa'i, Allah da manzansa sun barranta daga ita, kuma dukkanin mummunai sun barranta daga ita. Sannan kuma wannan ɗan talikin bayan ya gama sharara ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya zo ya yi ƙarya kuma ya ce wai wa'annan malaman sunna ne. Kaga wannan ma ha'inci ne a ilimi da kuma ƙarya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ina cewa Allah madaukake ya ji kansa, wala yahillu qitalu sultani wala al-khuruju alayhi li ahadin minan nas, faman fa'ala dhalika fa huwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq. Yake cewa bai halasta a yaƙi shugaba ba, bai halasta kuma a yi fito na fito da shi ba, bai halasta ko wani daga cikin mutane yi fito na fito da shugaba ba. Duk wanda ya aikata haka, Ahmad bin Hanbal ya ce wannan mutumin dan bid'a ne, baya kan sunna, baya kan tafarkin magabata na ƙwarai. Wai da me kuke awo ne Dr. Mansur Isa Yalwa? Da ma'aunin malamai kuke awo ne koko da ma'aunin jahilai jakai? Mun kasa ganewa. Lalle hakika mun fi zaɓa muku ma'aunin jahilai, saboda idan muka ce ma'aunin malamai mun cuci malaman musulunci kuma mun ainihin shashantar da musulmai. Haka ma al-Imam al-Barbahari Allah maɗaukaki ya ji kansa ina cewa wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimin fa huwa kharijiyyun. Al-Imam Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali Allah maɗaukaki ya ji kansa al-Barbahari ina cewa baya halasta wala wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimin, duk wanda i tawaye yayi fito na fito ga wani daga cikin jagororin musulmai, wani shugaba na musulmai, fa huwa kharijiyyun, wannan mutumin dan bid'a ne, ba khawariji ne, dan boko haramun ne. Wa qad shaqqa asal muslimina wa khalafa al-athara, haƙiƙa wannan mutumin ya fita daga cikin jama'ar musulmai kuma ya saba wa atharai, ya saba wa hadisai, wa maitatuhu mitatun jahiliyya. Yake cewa kuma lalle haƙiƙa mutuwar wannan mutumin, wannan ba khawariji, wannan wanda i saba wa shugaban, wannan wanda i fito na fito i tawaye ga shugaban, lalle haƙiƙa idan ya mutu a yayin wannan fitowar tasa, a yayin wannan fito na fitan nasa, ya mutu bai tuba ba, haƙiƙa yayi mutuwa ce irin mutuwar jahiliya waɗanda ba sa da jagoranci a wuyansu. Ina fatan ka fahimta. To ya za a yi ka tara waɗannan mutane waɗanda malamai suka yi musu suna da khawarijawa 'yan bid'a, ka zo ka ce wai su Ahlus sunna ne? Wai dama furfurar ce ta mai da su Ahlus sunna ko bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kenan idan furfura na mai da mutum Ahlus sunna, ɗaya da Bauchi shugaban Ahlus sunna ne. Me yasa kuke magana ne ba kwa lissafi ne irin na ma'abota ilimi? Me yasa tausayin wasu mutane yake sa kuke fita daga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Yanzu sunnar kuka zaɓa ko ku su zatin wa'yancan mutanen? Yanzu a bar ku da furfurar ne ko ku a bar ku da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wa ya gaya maka furfura akan zatin ta ake girmama ta? Ba sai ta mutunta Allah, ta mutunta annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bi sunna ba. Wa ya gaya maka? A ina kai wannan karatun? Tsakaninka da Allah zaka iya kawo mana wani asari na ilimi da wani magabaci yake cewa in dai mutum yayi furfura shikenan ba za a ƙare masa raddi ba? Zaka iya kawo mana wani ilimi daga wani magabaci na ƙwarai ƙwaya ɗaya da ya ce in dai mutum yi furfura shikenan duk wata ta'asar da ya addini za a kame baki a shiru a kansa? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka cewa yara ba za su iya gyara a cikin addini ba? Wa ya gaya maka cewa sai tsofaffi ne za su iya gyara a cikin addini?
Wa ya gaya maka daga cikin gadon da annabawa suka bari shine wai yara ba za su iya magana a cikin addini ba, wai yara ba za su iya ganin an yi ba daidai ba su ce ba daidai ba ne? Wa ya gaya maka? Abinda ayar Allah take baka bayani, take bayani shine innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar, ɗan uwa. Kenan idan ya kasance matasa ko kuma yara suna kan turba ta magabata na ƙware, suna kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne manya. Me Bahaushe yake cewa yara manyan gobe, ai ba kowane yaro yake nufi ba. A'a, yaron da ibi turba ta magabata to shine fa manya a gobe. Ina fatan ka fahimta. Amma duk girman furfura, duk tsufan furfura, duk koɗewarta, in dai ta kasance tana saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta kasance tana fito na fito da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan furfura fa ba ta da wani kima. Idan ta zo ta faɗi wata magana ta saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ce wannan magana magana ce ta banza, magana ce wacce take ba a gina ta bisa ilimi ba. Ina fata ka fahimta. Kuma na san ko kai a cikin zuciyarka ka san wannan kuma ka yarda da wannan. To amma kawai saboda ka burge waɗanda suke gabanka shine ka yarda ka zo ka sayar da addininka domin kawai su yi maka kabbara su ce kai ka burge su. A wayannan bayanai kuma ana yin su ne nushan lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Ana yin su ne domin nasiha ga Allah da manzon Allah da littafin Allah da jagororin musulmi da kowa da kowa ma na daga cikin musulmai. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ba mu lada inda muka dace, inda muka yi kuskure ga baki ɗaya da mu da Dr. Mansur Isa Yalwa, Allah Maɗaukaki ya tausaya mana ya yafe mana. Muna roƙon Allah Maɗaukaki idan wannan bawan Allah ya ji martanin da muka yi masa, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya fito ya sa ya fito ya tuba daga wannan ƙarya da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya janye daga wannan magana wacce ta saɓa wa daidai, kuma Allah Maɗaukaki ya datar da mu gabaki ɗaya. Allah Maɗaukaki ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Allah Maɗaukaki ya albarkaci ƙasar mu, ya kawo mana, ya saukar mana da zaman lafiya. Allah Maɗaukaki ya albarkatar da mu da albarkatunsa waɗanda ba sa ƙarewa. Allah Maɗaukaki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda, 'yan ta'adda masu taratsi, masu tunzura 'yan Boko Haramun da shauran 'yan ta'adda. Allah Maɗaukaki ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'addan cikin daji da na cikin waje da na cikin gida. Allah Maɗaukaki ya kawo mana zaman lafiya. Allah Maɗaukaki ya kawo mana lafiya, ya saukar mana da ni'ima a cikin ƙasar mu Najeriya. Waɗanda ake cutar da su, ana karkatar da su daga tafarki na sunna, Allah Maɗaukaki ya dawo da su, ya shiryatar da su. Waɗanda suke wannan barna su ma Allah Maɗaukaki ya dawo da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Nas'alullah al'afiyata wassalama, wala haula wala quwwata illa billah.